Assalamu alaikum. A jiya ƙasan Amerika ta ce ta kama shugaban Maduro, shugaban ƙasan Venezuela, inda ta kama shi a gidansa ta tafi da shi New York, wato wani birni a Amerika. Donald Trump ne ya sanar da wannan kama shi a jiya da aka yi, bayan suna zarginsa da sai da cocaine. Suna zarginsa da sai da cocaine da kuma ƙarya ne kuma ba wani cocaine da yake saidawa. Kawai ƙasan Amerika suna harin mai nasu ne, saboda Venezuela su ne na huɗu a duniya wanda suka fi yawan mai a duniya. To wannan mai ɗin abu biyu ne zuwa uku Amerika suka kama wannan shugaban ƙasan Venezuela. Na farko shine mai da suke da shi, ƙasan Amerika suna harin wannan mai ɗin. Na biyu kuma shine shi wannan Maduro ɗin, shugaban ƙasan Venezuela, ya haɗa kai da ƙasan Koriya ta Arewa, Rasha, China da kuma Iran, wanda kuma kowa ya san cewa alliance nashi ne, wato abokanansa ne. Kuma kun san cewa ƙasan Amerika barazana ne gare su, saboda shi wannan Venezuelan suna kusa da Amerika, suna ganin kamar cewa haɗa kai da suka yi da wayannan ƙasashen da na irgo muku, Rasha, Koriya ta Arewa, China da kuma Iran, zai zama za su gina shi, za su gina ƙasan da makamai wanda zai zo ya zama ya fi ƙarfin ƙasan Amerika, kuma su zo su zama barazana a ƙasan Amerika. Suna tsoron ma kar wannan ƙasan su zo su ƙera wa Venezuela makamin nukiliya wanda zai zama barazana wa ƙasan Amerika. Wato zai zama barazana gare su. Su kuma Amerika duk abin da zai zama barazana gare su ba sa yarda. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing. Wato wayansu mutane da yawa suna tambaya na suna cewa me yasa ƙasar Rasha, despite da Maduro abokanan ƙasar Rasha ne, Rasha suna tare, yana yawan zuwa ƙasar Rasha kuma abokin Putin ne, me yasa Putin bai taimake shi ba a wannan abun da ya faru ɗin? Me yasa bai tura sojoji ba da kuma jiragen yaƙi ya taimake shi ba a kama shi ba? To tambayar da zan muku shine, kun taɓa ganin wani ƙasa da ƙasar Rasha ta taimaka? Wannan abokanan ƙasar Rasha ne ta taimake su da makamai, ta taimake su da sojoji, kar a kai musu hari ko kuma kar a kashe su ko kuma kar a kifar da gwamnatinsu. Kun taɓa ganin wannan ƙasa? To bari in gaya muku daga Armenia. Armenia abokanan Rasha ne. Lokacin da suke faɗa da Azerbaijan, Rasha ba su taimake su ba. Kawai abin da Rasha suke yi shine za su saida muku da makamai ku kare kanku. In su saida muku da makamai ku kare. Daga yau in kana tunanin cewa ƙasar Rasha suna taimakon ƙasashen Afirka ko kuma duk wani ƙasan da ake so a ci masu mutunci, to ka ajiye wannan tunanin, ba haka ba ne abin yake. You understand? Armenia lokacin da suke faɗa Azerbaijan, Azerbaijan ta yi defeating ɗin Armenia, kuma Armenia alliance ne, abokanan ƙasar Rasha ne, ba su taimake su ba. Kun gane abin da ke faruwa? Ba su taimake su ba. So Azerbaijan ta ci nasara a ƙasar Armenia, kuma despite da Armenia suna wannan abokanan ƙasar Rasha ne. Kun ga na farko kenan. Na biyu shine akwai Gaddafi, Libya. Libya kowa ya san abokin Putin ne. Kullum in ka ga shi Gaddafi ya je Turai, to ya je gun Putin ne. Zai je gun Putin kuma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Putin. Kayayyakin faɗansa da abubuwa da yawa, gold, yana siyo shi daga ƙasan Rasha ne. So abokanan juna ne sosai. Amma me ya faru? Lokacin da za a kashe Gaddafi, rufe idonsa ya yi, bai ce komai ba. Hakan nan bai ce shi bai yi shiru, bai yi magana ba, bai goyi baya ba ko bai yi shiru ba, ya zama munafiki kawai. Putin ya zama munafiki. So bari in gaya muku, wallahi tallahi wayannan mutanen da kuke tunanin cewa wai Amerika ba sa tare da Rasha, wallahi Rasha da ke ganin su, su dai kawai ba su fito fili sun ce su munafukai ba ne. Ba su fito fili sun ce su azzalumai ba ne. Ba su ce su mugaye ba ne, amma Turawa ne fa, kar ku manta su ma jajayen fata ne. Wallahi tallahi ba sa son baƙi. Kai dai kawai su nasu ba sa nunawa ne, ba sa bayyanawa ne kawai, yauwa. Amma dai kar ku yi tunanin cewa wayannan ƙasashen guda uku na Afirka, Mali, Niger da Burkina Faso, akan cewa ƙasan Rasha za su taimake su. Wallahi ba za su taimake su ba. Kawai abin da suke musu shine Niger, Mali da Burkina Faso suna samun ma'adinan uranium a gare su. You understand? Shi ne ya kawo tsakanin mutunci tsakanin su fa. Uranium da suke samun nan, suna saida musu uranium, Suna jin daɗi saboda suna ƙera makamashin nukiliya da kuma makamashin wuta da shi. Suna inganta wutar lantarkinsu da kuma ƙoƙarin mallaka, ƙara makamashin nukiliya da suke da shi. Shi ne kawai alaƙar nan. Yanzu inda za a kai hari wa Ibrahim Traore, US za ta zo, haka za su ɗauke shi kaman yadda ka san ka bi dabba, ka bi akuya ka kama. Haka US, haka America za su zo su kama Ibrahim Traore, haka America, duk wani shugaba da ka sani a Afirka, wallahi in ba ku yi faɗa ba ko kuka yi yaƙi da su, haka za su zo su kama shi kamar akuya su tafi da shi. Wannan abin da ya faru a Venezuela ya nuna cewa haka USA za ta yi wa sauran ƙasashen duniya. Ba wanda zai ce mata uffan, ba wanda zai mata magana. Shi wannan Donald Trump da ka san shi nan da shi Putin abokanan juna ne. Duk yaƙin da ake tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, Donald Trump da yake yana goyon bayan Ukraine, wallahi duk abin da Putin yake mishi baya ce komai saboda abokin juna ne. Inda yau zai kama Putin ya kashe shi, ba abin da za a ce, sai dai a yi Allah wadai, amma ba abin matakin da za a ɗauka. To haka shi ma Donald Trump inda zai zo ya kama wayannan shugabannin Afirka guda uku ne ya kashe su, wallahi sai dai a yi Allah wadai, ba abin da zai faru. So kawai shawara, duk wani ɗan Afirka kawai ya yi ƙoƙari ya zo ya siya makamai, ya ƙera ko ya ƙera makamai su yi ƙarfi su fi yadda Koriya ta Kudu ta Arewa ta yi, ta ringa ƙera makamai ta zama tana da ƙarfi, tana da nuclear weapons, ba wanda ya iya ja da ita, a yi gumurzu da ita a barta saboda me? Ba wanda zai iya ja da ita. To wallahi duk wani ɗan Afirka abin da ya kamata ya yi, amma wai yana jiran Rasha ko China, wallahi duk bara duk iska ne. Suna bin interest nasu ne, suna bin abin da ya raya musu a zuciya ne. Misali, abin da ya faru tsakanin Nigeria da China da America. Nigerian government ta yanke alaƙanta systematically tsakaninta da America wurin siyan kayayyaki, kasuwanci, ta koma Rasha. Wannan Rasha abin da wannan ya fusata ƙasar America, ya Nigeria ta koma China kai, me yasa Nigeria ta koma kasuwancin ta China? Ga kuma su long time abokanan kasuwancin su ne Nigeria. Shi ya sa ma dolan su yake ƙara yin tsada. You understand? Muna siyan kayayyaki a gunsu da dola, investors suna zuwa, muna biyan su da dollars. To kuma yanzu ba ruwanmu da su, mun koma China. Shi yasa suka yi barazanan cewa ana kashe Kiristoci a Nigeria. Ƙarya ne. Ba wani Kiristocin da ake kashewa a Nigeria. Ka je America inda ake wulaƙanta Kiristoci. Ka je Israel inda ake kashe Kiristoci, Palestine, Palestina Kiristoci. So ƙarya ne, ba wani Kiristoci da ake kashewa a Nigeria. A'a, su damuwansu suna so su tsorata Bola Ahmed. Bola Ahmed Tinubu ma suke so su cire saboda me? Ya daina alaƙa da su. Suna so su tsorata shi ya koma yana kasuwanci da su, ya ajiye kasuwanci da China. You understand? Kuma abin da ya yarda, duk abin da suke so ya yarda. Sun ya damƙa musu batun tsaro, su suke yin komai, you understand? Sannan kuma batun kasuwanci ma ya yarda saboda tsoron su yake ji. You understand? Duk abin da ka sani yanzu ya haɗa kai da Faransa da America, yanzu duk ya haɗa kai saboda tsoro. You understand? Bari in gaya muku wani abu. Wallahi tallahi Yahudawa da Nasara Kiristoci ba za su taɓa son ku ba sai kun yi abin da suke so. Wallahi tallahi maganar Allah ne. Wayannan mutanen Putin ne, a'a shugaban ƙasan China ne, America duk ba sa son ku sai kun yi abin da suke so. Ba za su taimake ku da makami ba. Wallahi ba za su taimake ku ba. Hakan nan za su kashe ku kaman awaki, haka za su wulaƙanta ku, su saci dukiyanku. Ba abin da zai faru. Kun ga dai abin da ya faru a Venezuela. Wallahi abin da ya faru a Venezuela ba inda America ba za ta yi wannan abun ba. Kuma babu ƙasan da za ta sa mata baki. Sai dai kawai ta yi Allah wadai. Allah wadai kuma wani abu ne na baki ai. Ka ce ka yi Allah wadai, wane ne kuma? Ai baka ɗau mataki ba. So duk wanda yake kallon amma Putin a matsayin savior wanda zai kare shi, ku ajiye wannan tunani. Putin mutum ne kawai shugaba, yana adalci wa mutanen ƙasansa, amma ba mutumin kirki ba ne. Ba mutumin kirki ba ne. Ku duba tarihin shi, abin da ya wa Gaddafi. Gaddafi abokin shi ne, ya yarda da shi, amma haka ya watsa wa Gaddafi ƙasa a ido. Me ya wa Gaddafi? Ba abin da ya wa Gaddafi da aka tashi kashe shi. An kashe Gaddafi yadda ka san an kashe kare, haka aka kashe Gaddafi. Putin bai ce komai ba, bai taimake shi ba, sai bayan mutuwansa ma ya zo yana faɗin magana. So.